بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآل محمد. Assalamu alaikum masu sauraron mu a cikin wannan zama na huɗu na Nahjul Balaga. A huɗu ba ta farko muna cikin sifata Ubangiji Subhanahu wata'ala da sifofin kamala da manzon Allah da alayensa suka zo da bayani daga Ubangiji kan shi kansa Ubangiji, da kuma yadda duniyar musulmi take ganin Ubangiji saɓanin yadda manzon Allah da alayensa suke ganin shi. A nan ne ake shan bamban tsakanin musulmi da manzon Allah. Manzon Allah da alayensa suna ganin sifar Ubangiji kamala ce tsantsa, ba shi da kama da wani abu, bai kamanci da wani abu ba. Da yawa duniyar musulmi suna ganin cewa Ubangiji yana da gaɓoɓi amma bila kai, yana da hannu bila kai, ya istiwa'i bila kai. Za mu zo magana istiwa'i, za mu zo ma'ana al'arshi da kursi gun Ahlul Bait me suke nufi da sauran bayanai daban-daban. Na'am, idan an aiko da tambayoyi shine zai iya sawa mu jawo bayanan su zo kusa. Kore sifofi khabariya ga Ubangiji da dukkan sifa da take ba shi iyaka. Ubangiji muna iya fahimtar sifofinsa, nan ba za mu iya fahimtar zatinsa ba. Me ma'anar fahimtar sifofinsa? Ma'ana muna iya fahimtar shi yana da kamala, shi kenan abinda za mu fahimta kenan. Yana da kamala ilm, yana da kamalar ƙudura, kuma kamala ce mara iyaka. Don haka muna iya fahimtar ta, amma ba za mu iya riskan misdaƙinta ba, domin ta fi ƙarfin ƙwaƙwalwa, tana wajen ƙwaƙwalwa. Waɗannan sifofi su kansu a sifofi subutiya, ash'ariya sun sake samun faɗuwa mummuna sosai na jahilta Ubangiji a sifofi subutiya, yayin da suka ce sifofi subutiya guda bakwai suna da misdaƙi da in an yaye maka hijabi zaka gansu, kuma sun fi Ubangiji ƙarfi sakamakon cewa sai da su zai zamanto ya siffanta da sifofinsa. Suna ganin cewa al-qudra, al-irada, al-ilm, al-hayat, as-sam'u, al-basaru, al-kalam, wayannan sifofi guda bakwai suna nan da samuwarsu, kuma sai da su Ubangiji zai zama iko, sai da su Ubangiji zama nufi. Wato qadirun bi qudratin, alimun bi ilmin, hayyun bi hayatin, muridun bi iradatin, mutakallimun bi kalamin, sami'un bi sam'in, basirun bi basarin. Amma wannan ƙudura da irada da ilmu da hayatu da sam'u da basaru da kalamu ba su ne Ubangiji ba a yanda suka ce. Sannan tabbas ba su ne Ubangiji ba, su ma sun faɗa, amma sai suka ce me? Ƙudratun, iradatun ko hayatun, sai suka ce me? Sifatun qa'imatun bi zati, thabitatun li zati, yata'atta biha ijadu kulli mumkinin, law kushifa anna al-hijab la ra'aynaha. Tanaqudi a nan da cin karo da juna. Qa'imatun bi zatihi shi yayi qayyumiyya, ba mutaqawwim ba ne bi zatiha, shi ita ce qa'imatun bi zatihi. Saboda haka in kuma suna nufin ita ta qayyumiyyar zatin sa, wannan musiba mafi girma kenan. Kuma abin da suka ce kenan, ta tabbata ga zatin sa, yana zuwa da ita yayin da zai ijadin kulli mumkin, ma'ana ba zai iya samun ƙudura kan mumkin bai zama ƙadir sai da ƙudura, kuma wannan ƙudura ɗin ba zatin sa bace. Ba zai iya zama muridun ba akan yin wani abu da zai yi irada sai da irada, wannan irada ɗin ba zatin sa ba ne. Wannan ne ya sanya aka samu ubangizai guda bakwai: ƙudura, irada, ilm, hayat, sam, kuma azali ne su ma kamar Ubangiji, kuma da za a yi hijabi da mun gansu. Wannan shine ainihin shirka babba, ainihin jahiltar Ubangiji Subhanahu wata'ala. Duk wanda yake da wannan aƙida ya tuba da gare ta, ya koma aƙidan manzon Allah da alayensa, cewa babu wani abu da sunan wai ƙudura ko irada ko ilm ko hayat wanda yake wajen samuwar Ubangiji, wanda kuma Ubangiji sai da shi zai iya zama ƙadir, sai da shi zai zama murid, sai da shi zai zama alim. Wannan musiba ce, ainihin jahilta Ubangiji Subhanahu wata'ala. Da wannan ne ash'aranci ya ƙirƙiro ƙadimai guda takwas, alƙudama thamaniya, ya keta hurumin koyarwar manzon Allah da alayensa. Da yawa suka bi shi Ash'ari akan wannan Mummunan aƙida ba tare sun sani ba fa, sun jahilta. Amma za a ce akwai wani abu wanda sai da shi Ubangiji ya samu wata sifa ta kamala, kuma ba Ubangiji ba ne shi, kuma da za a yi hijabi da an gan shi. Kamar yadda ya zo musu da cewa inda za a yi hijabi za su ga Ubangiji, haka ya zo musu da cewa inda za a yi Ubangiji da ya ga waɗannan ƙadimai guda takwas, azaliyai, abadiyai. Wannan yana daga cikin ainihin jahilta Ubangiji, sakamakon kaucewa koyarwar manzon Allah da alayensa da duniyar musulmi ta yi ta fada cikin wannan. Akwai mazhabobi daban-daban, za mu iya tattaɓa su a hankali, amma muna taɓa wannan ashariya ne saboda ita fi kusa-kusa da mutanenmu. Na'am, mutanenmu ba sa karanta aƙida, ba sa ma fahimtar me ake nufi. Inda za ka ce wa mutum na fayil garari wa na fayil abin nan at-tasiri bil quwwa wa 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 ga suna cikin kawaidi, wallahi za ka iya ɗora hannu hatta da yawan malaman da suke fassara ba san ma me ake nufi ba. Shin af'alullah gairu mu'allalatin bil gaya? Ubangiji ba shi da hadafi ayyukansa. Shin abubuwa ba su da tasiri? La haula wala quwwata illa billah. In Allah ya yarda sannu za mu zo tauhidin Ahlul Bait mu kwatanta shi da tauhidin sauran musulmi, mu ga yadda musulmi suka jahilci Ubangiji jahilci mai tsanani. Shi yasa ai hattara sosai a san Ubangiji, yaya Allah da manzansa suka yi bayanin kawukansu, yaya manzon Allah ya bayanin ubangijinsa, yaya manzon Allah da alayensa suka yi tarifi, suka yi tausifin ubangijinsu, yaya sauran musulmi suka yi tausifi, suka yi tarifin ubangijinsu. Ubangijin musulmi sai zamanto ya bambanta da ubangijin da manzon Allah da alayensa suka yi bayani. Kowa yana sawwara Ubangiji yadda ya ga dama, kuma wannan abin da ya sawwara a matsayin Ubangiji shi yake bautawa. Wannan yana daga cikin haɗari. Ba don Ubangiji ya zamanto rahamaniyarsa tana da faɗi ba, wallahi ba wanda zai tsira sai ‘yan kaɗan. Domin za ga wani ya yi shekara 100 a duniya yana sawwara Ubangiji wata sura daban, kuma wai wannan da ya sawwara shi yake bawa, shi yake bautawa. Wannan yana daga cikin haɗari sosai. Shi yasa Imam Ali ya ce duk wanda ya sifanta Ubangiji faqad qaranahu, wa man qaranahu faqad sanna. Wanda ya sa mishi qarini ya mai da shi biyu, ya sanya shi musanna biyu, uku, huɗu, an yi tasniyarsa. Wa man sannahu faqad jazza'ahu. Duk wanda ya sanya shi guda biyu, ya ba shi yanki yanki, ya ba shi tarkibi maddi da tarkibi miqdari da tarkibi mantiki da tarkibi falsafi. Wala Allah ya haƙuri da bayanan da muke, wani lokaci muna bayani saboda mun san malamai za su saurara, wani lokaci ba kawai mutane ne za su saurara ba, akwai malamai. Tarkibi maddi gashi nan a zahiri, ka yanka abu zuwa gida-gida. Tarkibi miqdari yawanci mathematical body ne yake samun sa, wanda ake sawwara shi a kwakwale a bashi ɓangarori daban-daban. Amma tarkibi mantiki jins da fasl ne, ainihin ɓangarori na mantik, ma bil ishtirak da ma bil imtiyaz. Amma sharru tarakib a wajen mu tarkibul falsafi, tarkibi daga mahiyya da wujud. Wannan ba na son buɗa shi saboda zai faɗi, amma ɗaliban ilimi da malamai suna iya fahimta, ɗaliban ilimi da suka zurfafa cikin ilimi da malamai suna iya fahimta wannan matsala. Ubangiji ba shi da tarkibi, ahad ne, ba shi da tajzi'a, wahid ne, ba shi da abokin tarayya. To ga inda muke so mu zo zuwa gare shi, man jazza'ahu faqad jahilahu. Duk wanda ya yanka Ubangiji ya jahilce shi. Wa man jahilahu faqad ashara ilai. Wanda ya jahilci Ubangiji ya nuni zuwa gare shi. Wa man ashara ilaihi faqad haddahu. Wanda ya nuni zuwa ga Ubangiji ya masa iyaka. Wa man haddahu faqad addahu. Wanda ya masa iyaka ya ƙirga shi. Wannan shine Ubangiji subhanahu wataala. Don haka tun farko in baka yi tauhidin Ubangiji ba sai ka ƙirga shi. Muna ganin dai kudama samaniya sifat bakwai da Ubangiji na ash'ariya. Ku duba ƙiddiga Ubangiji subhanahu wataala, wahadaniyarsa gaba ɗaya an yi kace-kace da ita, an rusa ta gaba ɗaya. Shi yasa Imam Sadi yake cewa da ya kasance kowace sifa, kowane suna na Ubangiji Yana nuni zuwa ga wani misdaƙi da adadin Ubangiji ya kasance adadin sunayensa. Me yasa shari'a suka takaita da wannan guda bakwai: al-qudra, al-irada, wal irada, al-hayy, al-hayatu, as-sam, al-basar, al-kalam? Me yasa? Me ma'ana bayan yana da sifofi bila adadin, yana da sunaye bila adadin? Na'am, akwai ruwaya da ta zo cewa ummahatul asma guda 99 ne. Wannan ruwa idan sun inganta suna nuni ne zuwa ga ummahatul asma, amma sunan Ubangiji wane mutum, wane mutum? Ruwayan Ahlul Bait ga sunan birjik, za ga addu'a ta zo da sifofi da sunaye 1000 na Ubangiji subhanahu wataala. Idan waccan ruwaya ta inganta, to tana nufin ummahatul asma. Saboda haka mu fahimta sosai, lallai Ubangiji subhanahu wataala ya barranta daga mafi yawancin abin da ake jingina masa daga cikin duniyar ɗan adam da ta hada har duniyar musulmi. Ba za mu tsawaita muku ba, za mu ci gaba da wannan ba sai mun dawo. Kada ku manta da subscribing da liking da following a cikin kafafenmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad.